Kiraye. Ma'ana akwai wasu abubuwa da malamai suke cewa wanda ake so a yi idan azumi ya kawo ƙarshe, wanda yin su zai taimaka ma duka Allah ya shi azuminka da sauran ayyukan da ka yi. Su ana ce musu mukammilatus siyam, abubuwan da suke kammala lada azumi. Matuƙar ka yi su, to insha Allah kana da gamsuwa da yaƙini cewa Allah ya karɓi azuminka. Abu na farko shine zakatul fitr. Kowane mu ya kamata ya ƙoƙari ya hidda zakatul fitr. Ta zakatul fitr Annabi da kanshi ya faranta ta, kamar ne ya tabbata ga hadisi mai cikin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah ya faranta zakatul fitr alan nasi, akan mutane baki ɗaya. An ce alan nasi, kowa ya shiga, da wanda ya azuma da wanda bai azuma ba, da babba da ƙarami. To wajibi ne ko tunda Annabi ya faranta ta, mu yi ƙoƙari mu ga mun yi ta. Tana wajaba ne ga kowa ya ba da sa'i ɗaya, ko dai ka ba da sa'in dabino, ko ka ba da na dawa, ko masara, ko gero, ko kuma abin da ka fi ci. Malamai sun ce in shinkawa ka yi ci, to in son samu ne ka hidda da shinkawa, in taliya ka yi ci, ka hidda da taliya. Abin da ake ba da dai sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya shi kuma yana daidai da mudun nabi guda huɗu. Shi sa'i bai ƙi da kai tiya ba, to shine za a hidda ma kowane mutum guda, kowane mutum guda, namiji ne ko mace ne, ƙarami ne ko babba. Sannan ba a ba da ita zakat sai ga sai miskinai. Miskinai kaɗai ake ba zakka. Kun san zakka ta kuɗi Allah ya jero mutum takwas wanda ya ce ana ba. To ita zakat fitr mutum biyu ne kawai ake ba, daga fakiri sai miskini. Kamar yadda ya tabbata ga hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi ya farta zakatul fitri dan ta zama duhuratan lisami min al-lagawi war rafas, ta zama tsarki ga mai azumi, yan maganganun da ya marasa kyau, ɗan hushin da ya yi, wasu yan zage-zage ko ya wasu maganganun da masu kyau, in yayi zakatul fitri sai a ce wannan da ya azumi akwai inda bai kame bakin shi ba, wasu yan hirarraki da yawa da ba su da daɗi. To in ya hidda zakatul fitri sai Allah ya yi wannan hirar, sai ya sha azumin nasa. Sannan Annabi ya ce wa du'matul lil masaki, kuma abinci ne ga miskinai. Kaga shi wannan hadisi ya hidda hikima biyu ta yinta: kariya ne ga azumi, sannan abinci ne ga miskinai waɗanda ba su da abinci ran sallah su samu abin da za su ci. To wani lokaci ake hitar da ita? Tana wajaba ne a ranar sallah. Sai dai malaman sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina sun nuna halacci ana iya hitar da ita ana sauran kwana 2 sallah ko kwana 1 sallah. Don me? Tun da an ci abincin miskinai ne, in ka ba da ran sallah ai kaga bai shirya ba. Don haka karantawa magabata ta daga gobe, don gobe ne muna 28 gobe ko, kaga sauran kwana 2 sallah ke. To daga gobe ne ya kamata kowa ya hidda zakatul fitr shi. Wannan zai sa in ka ba talakawa su ma za su dan samu da wuri-wuri, sai su dan gyaggyara, ko mutum ya san abin da ya kama na wannan. Ha Annabi ya faɗa a cikin hadisi Abdullahi dan Abbas cewa wanda ya ba da ita kamin a je masallaci, to ita ce zakka karɓaɓɓa. Wanda ya ba da ita bayan sallah, to sadaka ce daga cikin sadakoki. To wannan yana da kyau mu kula da wannan. A mai gida shi zai hidda ma iyalansa da yaransa da almajiransa da wasu yara da ke ƙarƙashin Annabi, shi duk wanda ke ƙarƙashin shi ke hidda masu. To wannan yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ga mun gabatar da wannan ibada daga gobe don mu samu azumi mai samu shiga a wajen Allah.